Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu da arzikin sake kasancewa da ku a wannan rana ta Litinin. Wai Monday tushen aiki, bature matsoron yake ji. A daidai wannan lokaci muna tare da Naomi David da ni M Said Kano. Za mu kasance da ku a cikin shirin Gari Ya Waye. Fatan kun waye gari lafiya. Kar ku manta, za ku iya sauke shirye-shiryen Gari Ya Waye a manhajar YouTube channel wadda za ku iya duba Arewa 24 shine manhajar mu. Naomi.
Barkanka da shigowa.
Barkanmu da safiya.
Na so yadda ka yi calming voice ɗinka. Ka san ranar Monday, kowane ranar Monday kowa yana zama serious, amma the truth is that dole fa sai ka fita ka nema. Eh, that's
To ya ka iya, duk wanda ma yake a kwance ya kamata ya tashi, masu makaranta su tafi, masu business tafi.
masu business duka dai akwai masu sana'o'i. Da muka yi maganar sana'o'i sai nake Ya wannan ɗinka fa.
Kina cewa business yanzu wani abu bum a rai.
Wato gaskiya ina ganin kamar ka san kusan shekara yanzu ya kusan naɗewa, kuma ka san yanzu mun shiga lokacin sanyi. Ba zan manta ba, da dama mukan shigo da masana akan abubuwan da suka shafi kamar sana'o'i wanda sukan ba da shawarwari. Akwai irin sana'an da ake yi musamman ma a wannan lokaci. Ina masu neman sana'o'i, ga dama ta zo. Akwai sana'o'i da dama wanda za ku iya using amfani, za ku iya amfani da wannan lokacin domin ku samu abin da ake nema. Eh, ba zan faɗa ba.
Misali, sai da
In ana neman consultation sai a sami ni in faɗi sunayen sana'o'in.
Sai a biya ki.
Yauwa, sai in faɗi sunayen sana'a. Amma gaskiya na san akwai sana'o'i da dama wanda gaskiya a wannan lokacin ya kamata a ce mutane sun yi investing a ciki. Kada fa a sa kuɗi da yawa, kada a zo a yi crashing.
Dan da sana'a ce mai season, da zarar season ɗinta ya wuce sai dai ka keeping kaya a store, next year ka kara ɗauka ka wannan.
Kaga an wuce wajen.
Amma to wanda yake iya sana'a season, me zai dan ya upgrading sana'an shi, ya updating ɗinta daga wannan wajen zuwa wani waje haka yana da kyau.
Na ji daɗin wannan yanzu dai kake mun interview da ka san wata hamshakiyar, amma dai zan ba da ansa.
Hajja Naomi.
Wato gaskiya ina ganin kamar kaga kamar customer relationship, ko ba lokacin da ake customer da mai siyarwa, ko ba wannan lokacin ba, at least ka gane ka dinga kiran mutum, a'a, salamu alaikum, ina gajiya, ya kasuwa, ya kasuwa na moving normal, ko ba abu ya zo saya ba.
Mu'amala tsakanin mai abu da mai siya.
Akwai wannan customer relation da ya kamata a ce kullum kana ɗan taɓa customer ka lafiya shi lau. To ko ba shi zai zo sayan kaya ba, akwai reference ɗin da zai yi, a'a, akwai wani customer, akwai wani babban customer ina kaza kaza, ka ji wani ina da mu'amala da mutane.
Mai mutunci.
So kaga wannan kiran ba wai kawai ka dinga upgrading ka canza package ɗin abubuwa, banda canje canjen package ɗin da zaka yi, wannan ba dai yana da kyau, amma kaga wannan first abun ɗin ka samu customer ɗinka su zauna da kai is very important gaskiya.
Na san wanda shi duk Sunday yake tura messages. Kawai yana zaune, wasu WhatsApp, wasu inbox haka zaki ga yana tura message customers ɗinsa yake ma irin wannan abun, dan dai kawai ya kasance kullum yana tare da su.
Za su ji daɗi.
Har gaya maka zai an kawo sabon kaya fa.
Yana kaga.
Yes, kuma idan ka je shop ɗin shi zai kawo maka lemo wanda kake so ka sha da makamantansu, ko da baka si kaya ba, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane.
Ka gani? Wallahi Mu'amala kuma gaskiya abin da ake da kai magana kuma kamar kafafen sada zumunta, muna 21st century ne kuma shiga 22nd, 21st.
21st century, yeah.
To kaga gaskiya wannan 21st century, whether you like it or not, social media ko kuma in ce online businesses, gaskiya they are the top notch yanzu.
Ƙarni na 21. Yana taka rawa sosai.
Dole sai ka Wannan wayar da ka riƙe ba kawai ka dinga starting chat a zagi kaza a yi to a yi mu a yi monetizing wannan, a yi niga using wannan space din naka, wannan mabiyan naka, juya su su gama kwastomomin naka. It's very important.
Saboda na yadda a harkan kasuwanci contact is the best thing da yake saka wa mutum wani jari ne ma daban.
It is. Sosai.
Idan kana da contacts ɗin mutane, so kana da jari. In za ka saka abunka a status, maybe mutum 200 su kalla, tabbas mutum 50 ko 20 za su iya tambayan ka me price ɗin kaza. In ka samu masu tambaya 20, za ka iya samun 10 masu siya.
Sosai.
Jiya ina zaune na ga wata ta saka safa ne, rigar sanyi ne a status ɗinta, tana faɗan is affordable.
Kaga ka fara Release musu abin da nake ta ɓoyewa. Kaga dan ka zo ka yi consultation, amma kai fa ka biya.
So dai yana da kyau dai su mai da hankali gaskiya a makamancin irin waɗannan businesses ɗin.
Yana da kyau gaskiya.
Kin ga akwai wanda yanda kika yi maganar updating haka abu, za ki ga kuli an yi packaging.
An samu wannan update ɗin sosai.
Awara.
Ina kosai yanzu a brown envelope yake zuwa.
Wallahi.
A'a, I'm telling you. Komai yanzu fa an wuce wajen.
Sai dai kawai ki saka shi mai ki dan yi warming din shi, dan ci shi da daɗi daɗi.
Yes, I'm telling you. Kawai sai a tura ma, a zo maka da package. To irin wannan gaskiya abubuwan da whether you like it or not, yanzu kawai ana samun wannan upgrade, kuma dole fa sai ka shiga daga ciki, in ba ka ba za a manta da kai ka.
Bar na tafa miki kafin ki tafi.
Na gode Allah, gaskiya an samu. To masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Mustapha, idan ka shirya, masu kallo a shirya.
Maraba da kasancewa a zangon dabarun sana'o'i. Kai da ganin ɗanka ka san yaro ne mai baiwa, la'alla za a iya zama manajan banki ko kuma ya zama wani shahararren masanin tattalin arzikin ƙasa. Ba duba nake yi ba, kawai magana ce ta fikira. A daidai wannan lokacin za mu tattauna da Injiniya Mustapha Habu Ringim akan gano masu baiwa. Injiniya, mu gaisa duk da dai ana sanyi.
Assalamu alaikum. Gaskiya ne.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Gano masu baiwa.
Na'am.
Mutane da yawa sukan kalli wane su ce wane yana da wata baiwa ko yarki tana da wata baiwa. Ya ake iya gano makamantan waɗannan abubuwa?
Na'am. Wato hanyoyin ganowar suna da yawa, kuma suna da alaƙa da environment ɗin mutum. Cewa inda yake ko inda aka haife shi ko garin da aka haife shi yana da alaƙa da baiwar da Allah ya masa, sannan kuma zai taimaka wajen gina wannan baiwar har ta amfani mutane. To idan wannan hanyoyin da ko kuma in ce wannan garin da yake, misali garin da ake da maƙera ne, misali a ce a garin Kano wace unguwar ce take da maƙera, to duk wanda Allah ya sa yana da baiwar da ta shafi ƙere-ƙere, to za a ga yayi fice a ɓangaren ƙira cikin lokaci kaɗan. Za a ga yana yin wani abun ma da ba a koya masa ba. To sai a ƙoƙari a yi sauri a riƙe shi hannu biyu biyu, saboda zai taimaka wajen koyawa wasu ma. Saboda shi da Allah ya wannan baiwar zai ga abubuwa suna zuwa masa da sauƙi, kuma zai ma ƙara sauƙaƙa wa jama'a yadda za a koye su. Idan garin da yake ana yawan buga bal, to za a ga yayi sauri ya zama wani ƙwararren ɗan wasa cikin wani lokaci kaɗan. Ba makaranta aka sa shi ba, kuma ba wani ne ma ya zauna ya mentoring ɗinsa ba, amma sai a ga yana buga bal sama da sauran ɗan uwansa ko abokansa. To sai a gano yana da basira a wannan.
To akwai alfanu a cikin gano mutanen da suke da baiwa ko yaran da suke da baiwa a cikin al'umma?
Ƙwarai da gaske akwai alfanu mai yawa. Saboda misali akwai abin da ake cewa verbal linguistic intelligence.
Verbal linguistic intelligence.
Eh, wata baiwa ce wata ta shafi magana. Ina jin kai ma ba dan kana da ita ba, ba za ka yi aiki a Arewa 24 ba. Saboda idan
Ji fa.
Wata baiwa ce wacce mutum zai iya tsayawa a gaban mutane ya bayani, ko kuma in an tsara shi zai iya kare kanshi. So don haka wata baiwa ce da mutum ma zai iya zama lauya, ko ya zama ɗan jarida, ko ya zama mai talla, ko marketing kenan, ko ya zama to kamfani ya ɗauke shi yana kula da ɓangaren kwastomomi in sun zo a tarbe su, a nusar da su amfanin abin da suka zo siya da kuma amfanin ma makalewa iya wannan kamfanin za su ringa zuwa suna siya, a riƙe customers ɗin kenan su zama loyal customers. Duk wata baiwa ce wacce idan an gano yaro tun a tasowarsa yana yawan surutu, kuma surutun yana yin mai ma'ana ma misali, ko kuma in ba mai ma'ana yake yi ba a karkata shi ya zamanto surutun da yake yi mai ma'ana ne, to sai ya zamanto an samu haɓakar tattalin arziki na gano wannan baiwar da aka yi. Sannan ya zamanto an sami hanyar wato zaman lafiya da wannan baiwar da ta fito za ta amfane shi. Idan da ba a amfane ta ba, watakil zai amfani da ita ta inda zai cutar da kanshi, cutar jama'a.
Negative way.
To sai ya zamanto zaman lafiya ma ya ƙara tabbata ta ɓangaren wannan garin, ta ɓangaren wannan baiwar. Duk mai wannan baiwar za ta yi saurin fitowa saboda an gano ta wannan, shi ma wannan zai taimaka wajen gano ta sauran yaran da suke da irin wannan baiwar.
Su waɗannan mutanen da suke gano waɗanda suke da baiwa, akwai wadda na sani, she is good friend of mine.
Na'am.
Kafin ta shiga jami'a, kafin ma ta yi JAMB, sai mahaifinta ya ɗauke ta ya kai ta wajen wani consultant haka, psychologist ne. Sai suka zauna da shi suka hira sau uku, tana zuwa gurin shi suna tattaunawa da shi. Later on kawai sai ya ce mata, "Za ki iya karanta law?" Sai ta ce eh. Sai ya ce babanta ta rubuta JAMB kuma ta karanta law. Yanzu haka shi level 5. So su waɗannan mutanen karanta suke yi a cikin aji ko kuma irin al'amari ne na duba na malamai? Kamar a wasu ƙasashen kamar gefen India, in ka haifi ɗa zaka kai yaron ka gaban malamai a duba maka fikiran shi da baiwansa da makamantan irin wannan.
A duba.
Irin wannan ne ake yi ko
Wato gaskiya ya fi a ilmance dai, wato ita ma ƙwarewa ce. Kuma ƙwarewar nan tana fara tun ba ma sai ka je jami'a ba karantar law, tun daga nursery da primary ya kamata a ce akwai career guidance and counseling office, wanda shi wannan aikin wannan malamin ko ma'aikatan cikin wannan office din shine kula da baiwa da Allah ya yi wa wannan ɗaliban. Sai zamanto ana seta su, ana tura su ɓangaren sana'o'i ko.
Ko karatun da ya dace da wannan baiwar. Har ma a zo ga akwai counselors a cikin gari, kamar ƙasashen da suka ci gaba, kamar a Turai, in ka je duk abin da ya faru, ba ma sai iya ɓangaren baiwa ba, ko wani depression ne ya same ka, ko wani matsala ka shiga a cikin tunaninka, to kana da waɗanda za ka je su yi guiding ɗinka ka fitar daga cikin irin wannan matsalar. In yaro ne da kai kake so a yi guiding ɗin shi, mu ba a ɗauke shi cewa wannan ma wata sana'a ba ce mu a nan. Kamar ni a ɓangaren da nake na koyar da matasa a cikin Ingausa, akwai dole ni nake ɗaukan wannan ɓangaren cewa iyaye za su zo da 'ya'yansu. Akwai wanda ya zo min da 'ya'yansa guda biyar, yana so kowanne sai an tattauna da shi an gano wanne ɓangaren koyon sana'ar za a sa shi. To Allah ya sa dai ni dama na ɗan yi training a wannan ɓangaren. Duk kamfanonin da na aiki da su ina da alaka da matasa da kuma gano inda za a sa matashi. To sai zaman to ni ya zo min da sauƙi. In ka tattaro 'ya'yanka, akwai wanda professor ne ma daga jami'a ya zo ya kamun ɗan shi, wanda yana da alaka da abin da yake jami'a na ilimi, na education. To amma haka ya ɗauko ɗan ya kawo shi cewa a gano inda ya fi dacewa da karatu, kuma a gano inda ya fi dacewa da vocational training, a sa shi a nan. To don haka wannan ita ma ƙwarewa ce mai zaman kanta, wani abu ne da za ka biya kuɗi a baka, service ne mai zaman kanshi. Amma duk al'ummar da bata ɗauki cewa akwai alaƙar ci gaban al'ummar da kuma gano baiwar matasa ko yaran al'ummar ba, to za ka ga ci gaban kullum ana kwan gaba ana kwan baya, saboda ba a gano masu baiwar ta hakika ba. Za a ta tura mutane karatun abin da ba su da baiwa a ciki, sai sun gama karatun tsaf, sai kuma a gano ashe ba su ma da baiwa a nan, ko kuma ba a nan baiwar su take ba. Wani shine za ka ga ya je ya yi medicine kuma ya je ya yi law, ko kuma bayan ya yi law ya je engineering, ko ya yi engineering ya koma medicine. Saboda sai bayan ya sha wahala a jami'a ta gama wancan karatun, sai kuma shi da kansa ko kuma wani along the line ya gano ga fa inda ka fi baiwa. To in shi kuma yana da irin wannan karambanin, dan ba kowa ne zai iya zuwa ya karatu kala biyu ba. To sai ka ji an ce ya koma bayan ya yi medicine kuma ya je ya yi engineering. Na san wanda ya yi irin wannan, ko kuma bayan engineering ya koma ya medicine.
A cikin bayananka da kai maganan guidance and counsel, yana da kyau al'umma su iya fahimta a ƙasashen ƙetare akwai makamantan irin waɗannan abubuwan. Haka zalika a Najeriya, kowane local government da ke ƙaramar hukumanka Thank you very much.
akwai office ɗin guidance and counseling. Amma suna aikin su yadda ya dace?
They are not active saboda mutane ba su san waɗannan offices ɗin ba. Za mu ji hutun gajeren lokaci, in mun dawo sai mun ƙara. Masu kallo, za mu ji hutun ɗan takaitaccen lokaci, da mun dawo tattaunawa mu da Dr. Yakonce injiniya za ta ɗora. A saurare mu. Barkanmu da zagayewa inda muke tattaunawa da injiniya Mustapha Habu Ringim akan gano baiwa. Injiniya, mun tafi muna magana ga ɗan tsokaci akan ƙananan hukumomi da suke da guidance and counsel, amma bana so mu faɗa wannan kai tsaye. Zan so mu kalli wani irin matsaloli masu irin gano bai wannan suke iya fuskanta a cikin al'umma. Duk al'umma suke ma aiki, amma wani irin matsaloli suke iya fuskanta?
Na farko dai su suke da alhakin wayar da kan jama'a don al'umma su san cewa gano baiwar yana cikin mataki na farko-farko lokacin da ake gina rayuwar ɗan adam. Rashin gano wannan kuma shi ne ya sa al'umma suka yi biris, ba su ma ɗauki wannan cewa wani mataki ne na gina ɗan adam ba. Shi yasa sai ka ga mahaifi sai ya kawo yaro jami'a, ko kuma tun daga sakandare lokacin da zai JAMB, shi zai gaya mai me yake so ya karanta.
Ba abin da yaron
ba abin da yaron yake so ya karanta ba. Wani sa'in wannan yana kai rigima tsakanin yaro da mahaifinsa har ƙarshen rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Sai ga yaron ya je ya kufula, ya ji haushi, ya je ya ɗauki wannan course ɗin da babansa yake so kuma shi baya so. Har ya gama yana complain, yana gaya abokansa da malaman shi, shi fa yana wannan course ne dan baban shi. Akwai wanda aka gaya mun da baban shi ya fita da shi Turai, ya je karanto abin da baban yake so, sai ya dawo gida ya ba shi certificate ɗin, ya ce, "Baba, gashi na kawo ma certificate ɗin." Kai ce, "A naka ko nawa?" Ya ce, "Ai kai ka ce abin da kake so dan karanta, na gama naka, na samu kuma admission ɗin nawa."
Perfect.
Sai ya ba shi certificate ɗin kuma ya koma ya je karanto nasa ya dawo. Ana samun irin wannan cases da yawa har a jami'o'in mu na cikin gida. Za ga yaro yana karanta abin da wani ma daga nan har a kore shi, kuma yana da alaka da ba a sa shi a abin da yake da baiwa a wannan ilimin ko a wannan harkar ta kasuwanci ko ta sana'ar zamani ba.
Gaskiya akwai makamancin irin wannan da na sani, shi yaro ne ma har yanzu, kwanan da ya gama secondary school, shi abin da yake sha'awa kawai ɗaukan hoto. Kuma ɗaukan hoton nan jeji fa, ba wai ɗaukan hoton mutane ba. Babarsa ta ce, "Wannan ai shirme ne, kaza kaza kaza."
Na ce, "Hajiya, wannan ba shirme ba ne ba." Idan yayi din kuma ya zama professional akan wannan, tabbas zai amfani kanshi, zai amfani al'umma. So ni I'm not into that, amma kuma na san hakan yana da kyau a ba su wannan daman.
Gaskiya ne.
Kai a matsayinka na masani, akwai hanyoyin da kake bi wajen gano mutanen da suke da baiwa?
Yeah. Eh, alhamdulillah, zan iya cewa ni gogayya ce ta yau da gobe da matasa, kuma zan iya tun ina secondary school ina da abokai da yawa, kuma ina da alaka da duk wasu kungiyoyi na makaranta, na drama ne, na jet club ne, na duk wani abu da aka tara al'umma. Ba na tsoron shiga.
Wani abu da Bahaushe yake cewa komai da ruwanka.
Eh, kusan ni komai da ruwana, dan har wasan kwaikwayo na ina jami'a, ina secondary school. To wannan yasa nake da alaka da mutane. Na yi jet club, na yi representing Jigawa State a debate da quiz. To wannan yasa sai ya zamanto alakata da matasa yan uwana, da ma kuma da na shiga jami'a alakata da yan ajinmu da yan sauran ƙungiyoyin wasu faculties din, sai zamanto ina da gogayya da yawa a tsakanin matasa da yara, kuma ina da kiyayewa cewa wane da wane da muka yi alaka da shi yana da matsala kaza, kuma matsalar nan kaza saboda kaza ne ya janyo. Har yanzu ina iya recollecting na tuna me ya faru. To nan ne yasa gaskiya sai kuma na faɗa karance karancen ya ake gano baiwar ɗan adam, ta ya ake amfanarta, ya ake kuma ɗabbaƙa ta, saboda ba ganowar ne babbar matsalar ba fa.
Ɗabbaƙa ta aikace.
Ɗabbaƙa ta a aikace, a nan rigimar take. Yawanci gwamnati ce ta fi sahale hanyoyin ɗabbaƙa ko a amfani wannan baiwar yadda zai amfani al'umma gaba ɗaya. Idan individual person ya zo, kamar wato kamar misali ni kaina, ya ɗaya daga cikin abin da na yi ƙoƙari na ɗabbaƙa, cewa na ɗabbaƙa ɓangaren da za a ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere na zamani, amma na san wannan abin ba wata riba zai kawo ba, saboda al'umma ma ba ma su san amfanin wannan abin ba. Sai ne na amfani da hanyar kasuwanci na, ni kuma na funding wannan abin ya zamanto al'umma har lokacin da za su gano, ni kuma in Allah ya sa zan ci riba, na ci riba. To kuma al'umma mu sai aka rashin sa'a, mu Hausawa yawanci ba ma kula da ɓangaren wannan gano basirar ɗan adam ɗin. Mun zubar da tamu ta a gargajiyance, muna da ita a gargajiyance. Waɗanda suke kira a gidansu sun sanya ake gano mai baiwar kira, wanda suke jima sun sanya ake gano mai baiwar jima. Amma da karatun boko ya zo mana, ba mu ɗauke shi hanyar da za mu ƙara zurfafawa a zamanance, ya kuma za mu gano basirar mai wata basira a zamanance ko kuma baiwar mai wata baiwa a zamanance ba. Sai zamanto sai muka bar abin kawai ake inna rididdu, sai iyaye suka bar wa malaman makaranta, malaman makaranta kuma suka saki abin. Za ga yaro yana da level coordinator a makaranta, shi ya kamata a ce yana da alhakin gano wannan karatun ma da yake yi ya ma dace da karatun ko bai dace ba.
Yana making abin da ya kamata koko.
In kuma yana kuskure, ta yaya za a gyara kuskuren? Idan yana da wasu ɗabi'u da ya kamata a gyara su, a control ɗinsu don ya gama karatun nan lafiya, duk level coordinator sa ne zai gano yana da wani positive ko negative behaviors. Duk ƙasashen da suka ci gaba za ka ga ana yi tun a cikin jami'a ko a polytechnics ko a vocational training centers. To amma mu za ka ga mu a nan ba a yi, saboda mun saki na al'adar kuma mu karɓo wanda baturen ya zo mana da shi daidai da zai amfani mu ba.
A da kai wannan bayanan ya tuna min matasa da yawa da ke jami'a, abin da suka ɗauki level coordinator kawai yayin da na sami issue na absent ko carry over, na je na same shi na mai complain.
Shi ne za ka same shi.
So while kuma tun a ground ɗin da ake iya orientation ya kamata ɗalibai su iya fahimtar wannan, kar mu faɗa shirin rayuwar ɗalibai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu tsaya gefen dabarun sana'o'i. Akwai wani abokina, babban mutum ne, yanzu associate prof ne, yana China.
Na'am.
Sai ya kira ni ya ce min dala na bashi sunaye na yadika da ya kamata a saka ma wasu yadika idan an yi.
Na'am.
Sai na ce, "Sunaye kuma, malam?" Ya ce, "Eh, ka rubuta min guda 10 ka tura min." Sai na ce to. Sai na rubuta mai sunaye haka. A cikin sunaye da na rubuta mai hadda sunan wata da nake gaya mata a cikin kannai na haka, ina gaya mata wani sunan tsokana, ina ce mata Bamfi, hadda wannan sunan na rubuta. Sai na tura masa. Da na tura masa, after one week sai ya ce mun, "Tura mu account number ka." Sai na ga turo mu 100K. Na ce, "Wannan na me?" Ya ce, "To ai sunayen da ka tura min wani kamfani na ba suka saka waɗannan, suka saka ma yadukan su waɗannan sunayen." So kaga yana da kyau makamancin irin waɗannan abubuwan. So wani shawara za ka iya ba ma al'umma su iya fahimta, ko kuma musamman iyaye da masu kansu matasa da suke taso, su iya gane cewa eh, wane mai baiwa ne, kuma in an same ta wani hanya za a bi a iya amfana wannan baiwan, shawara?
Eh, wato a shawarance, ba ma gwamnati ko al'umma ba, kamar masu shirya fina-finai, inda wani abu ne wanda yake yawan yin tasiri akan yara da matasa.
Ƙwarai.
Ya zama to ana shirya fina-finan da za su motsa baiwar mutum ta fito a ganta, sannan kuma za ta ƙara wayar da kan al'ummar ta gane Alfanu na gano baiwar mutum tun yana yaro. Buga misali kamar fim ɗin Three Idiots. Wani fim ne wanda yake nuna wanda yake da basira kuma yake da baiwa, ai ba shi dama ya karanta abin da yake so ko yake da sha'awa akai ko yake da baiwa akai, ko kuma a bar shi ya ɗabbaka wannan ya zama hanyar sana'arsa. Kamar akwai fim ɗin Taare Zameen Par wanda yake nuna yaro ne wanda dyslexia ya ci da shi, baya iya rubutu, baya iya karatu, amma ashe yana da wata baiwa ta zane. Sai a hankali da aka gano baiwar, malamin sai bi shi a hankali ya gano baiwar, sai zamanto har an yi ma international competition na zane, yayi na ɗaya.
Gaskiya ne.
So in ya zamanto fina-finanmu suna taimakawa wajen fito da basirar matasa, to sai zamanto kuma ana buƙatar gwamnatoci ko kuma ƙungiyoyi ma masu zaman kansu su kuma su taimaka wajen gina guraren koyon sana'o'i kala-kala. Ana samun irin wannan kamar.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kana cikin bayani na datse ka saboda al'amari na lokaci.
Na'am. Na'am.
Masu kallo, tattaunawar mu da Injiniya Mustapha Habu Ringim Takwara ta zo kan gaba a ƙarshe. Mun ji yadda ya shuka bayanai sosai sosai. Yana da kyau al'umma da ma musamman mutanen da suke wasu masana'antu su gano hanyoyin da za su bi wajen inganta baiwa da fasahar ɗan adam. Mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu. Za mu ji hutun ɗan gajeren lokaci. Da zarar mun dawo, shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. A yau muna tare da babban bakon naku, ba wanda ba ku sani ba ne, sananne ne. Muna tare da Malam Tijjani Abba, kuma maudu'in da za mu tattauna a kai yau shine psychology of money, wato ɗabi'un kuɗi. Malam, barka da shigowa.
Barka dai.
Ya aiki, ya al'amura?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Kamar yadda ka ji na yi shimfiɗa, maudu'in mu zai tattauna akan psychology of money, wato ɗabi'un kuɗi.
Haka yake.
Shin me ake nufi da ɗabi'un kuɗi? Menene psychology of money?
To, idan an magana a abin da ya shafi ɗabi'un kuɗi, kusan yadda za mu iya bayani yadda kowa zai iya fahimtar abin ƙasa-ƙasa a mataki na fahimta mai kyau. Misali kamar su kuɗi, idan ka ɗauke su, kusan yadda bincike suka nuna, kusan ba su da wata ka ce misali tartibin wata ɗabi'a. Misali kusan yadda ɗabi'ar ɗan adam take, su kuɗi suna ƙara inganta wannan ɗabi'ar taka ce. Misali a taƙaice, idan ya zama na mutum kamar mutum ne mai son yin kyauta, to idan ya samu kuɗi, kuɗi suna ƙara tunzura shi.
Ya ci gaba da kyauta.
Idan kuma mutum marowaci ne, sai ya samu kuɗi, so kuɗi suna ƙara tunzura sai ya zama marowaci mai kusan mataki na ɗaya kenan da makamancansu. So idan ka ɗibi kuɗi kawai, su they are just like a tools, kamar wata haja ce da za ka iya sarrafa ta sai yadda kai da ita. Amma dai kusan suna ƙara bunƙasa ɗabi'ar mutum ko kuma yanayin tasiri a tare da su kenan da makamancansu.
Kwarai da gaske. To shi wannan ɗabi'un kuɗi yana iya shafar ɗabi'ar mutum idan ya shaƙu da su ko kuma yawan mu'amala da su?
Na'am. Gaskiya ne sosai ma kuwa, saboda ai ko da psychology idan ka duba, akwai abin da muke cewa law of association, bi ma'ana duk abin da kake tare da shi yau da gobe, ko da ka sani ko baka sani ba, za ka iya ƙoƙari kana yin mu'amalar da wannan abin kake tare da shi a kodayaushe. Idan ya zama na mutum yana tare da wannan son kuɗi da makamancansu, yana ƙara shiga zuciyar mutum da makamancansu sakamakon mu'amala da su. Yanzu misali, wanda ya taso a guri da ake yawan mu'amala da kuɗi, ko a family na masu kuɗi, ko a wajen da ake business da kasuwanci, za ga son kuɗi yana fin shiga zuciyarsa saɓanin wanda yauwa ko kuma wanda ya nesa da kuɗin da makamancansu.
Akan wanda ya taso ba a gurin ba, ƙwarai da gaske.
So wannan shine kusan kaɗan daga cikin abubuwan da suke tasiri a jikin ɗan adam.
Ƙwarai da gaske. Ɗazu a misalin da kake yi kace za a ga mutum misali idan yana da mai kyauta ne, sai ya zo ya samu kuɗi, sai a ga kyautar shi ta ƙaru.
Na'am. Haka. Na'am. Haka ne.
Idan mutum mara kyauta ne, sai ya zo ya samu, sai ya zo kuma kuɗin suka zo, sai a ga rashin kyauta ya ƙaru. Amma wani lokaci akan samu opposite na hakan.
Haka ne.
Ka iya ganin mutum yana da badawa, kuɗin in suka shigo jikin shi sai su canza mu'amalar shi baki ɗaya.
Haka ne.
Da mai yi ne, yana zama mutane ana hira da shi, yana badawa, lokacin da kuɗin suka zo kuma sai a ga ya canza a wannan ɗin shi.
Ɗabi'a.
Ya psychology of money yake alaƙa da irin wannan ɗabi'a?
So idan ka duba, kamar yadda na gaya maka, shi kuɗi da kake gani as just like a tools, wani abu ne za ka iya yin amfani da shi. Duk mutumin da za ga misali da kafin ya samu kuɗi yana nuna cewa kamar mai kyauta ne shi, mai kaza, akwai pretending, bi ma'ana mutum yakan iya ɓoye aƙidarsa ko ɗabi'arsa ko wani abu Saɓanin da ya abin nan.
Eh, eh. Okay. Asalin aƙidar shi. Eh.
Kar ka manta na fara shimfiɗa cewa shi wannan kuɗi yana iya, misali idan kana da ɗabi'ar son kyauta misali, in ka samu to zai tunzura ka ne kai ta yin wannan kyautar da yawa ya wuce kima.
Ƙwarai da gaske. Ka yi wajen. Idan kuma da amma kana da ɗabi'a ne na rashin kyauta, sai kake ɗan rufe ta da alaman kai kamar meye ne.
Ƙwarai da gaske.
To idan kuɗin suka zo sai su fito da asalin wannan.
Exactly, suna wasa mutum ya fito da ɗabi'a sa ƙwarai da gaske.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. In an muka dubi zuwa ga kuɗi shi ga baki da generally, wani irin hali kuɗi ke iya jefa mutum misali?
Na'am. To, hali idan ka dube shi, kamar yadda na bayani na ce maka tools ne, yakan iya jefa mutum a hali mai kyau ko akasin haka. Shi yasa yana da kyau idan ka samu kuɗi ka yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata.
Ƙwarai.
Misali, duk lokacin da mutum ya samu kuɗi, misali ya yi amfani da su wajen sarrafa su ta hanyar da bai dace ba, zai iya jefa shi cikin wata fitina da abin da ya shafa haka. Idan mutum ya yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata, zai iya inganta rayuwarsa.
Ƙwarai da gaske.
Sannan shi kansa neman kuɗin ma yana da tasiri wajen neman kuɗin da makamancansu. Ya kamata a ce mutum ya san irin hanyoyin da zai bi neman kuɗi.
Ƙwarai.
Yau idan kana da kuɗi sai ka bi gurguwar hanyar neman kuɗi, zai iya jaza maka asara, kai rashin wannan kuɗaɗen naka.
Ƙwarai da gaske.
So kuɗi yana tasiri a jikin ɗan adam da yanayin yadda zai canja masa rayuwa ko akasin haka. Wannan shine a dunkule.
Ƙwarai da gaske. Ta yaya mutum zai iya mu'amala da kuɗi? Tunda yanzu muka duba mu ga abubuwa na rayuwa yanzu dole sai da kuɗi, mu'amaloli da kuɗi da sauransu.
Dole.
To ta yaya mutum zai iya mu'amala da kuɗi ba tare da ya shiga matsala ba misali?
To, shine da kusan bayanin na da na fara yi a ɗazu a dunkule. Yana da kyau idan ka tashi za ka yi mu'amala da kuɗi, misali tsakaninka da 'yan kasuwa ne, tsakaninka da abokanan kasuwancinka ne, tsakaninka da banki ne da makamancinsu, ka kiyaye ƙa'idojin kuɗi da ake ɗaukowa misali.
Ƙwarai.
So yana da kyau idan ka tashi za ka yi mu'amala da kuɗi, duk abin da ka ɗauki kuɗi za ka yi da shi. Misali kuɗi ne ka ware za ka yi abu kaza da shi, ko wani ɗaura ka ka yi abu kaza da shi. So yana da kyau ka yi wannan abin da shi. Idan ka saɓanin haka, za a iya samun matsala ko akasi na rayuwa wanda yakan iya jefa ɗan adam, musamman kusan abin da ke faruwa a yau. Za ga mutum yana da dukiya, lokaci kankani sai ka nemi dukiyar nan ka rasa, sai ya ga mutum ya zama abin tausayi.
Ne ka rasa, a rasa me ya faru.
Wani ma ta kai shi ga yanayin da za a ce an kai shi, an kama shi, an tsare su shekaru da makamancin, ko mutum yana ya ɓuya da makamancansu.
Ƙwarai da gaske.
So kuɗi na iya jefa ɗan adam a cikin hali mai kyau ko kuma hali na akasin haka.
Na kasan haka.
So yanayin yadda ka yi amfani da shi, idan ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, so za ka samu kwanciyar hankali.
Idan muka duba a cikin al'ummarmu na yanzu, za ka ga akwai mutane da ake cewa hannunsa a haka yake.
Na'am. Haka ne.
Irin masu za a ce hannun rariya gare su, wanda kuɗi daga ya shigo ya fita. Su wa'innan wani irin nasaba haka yake da shi abin da ya shafi psychology of money?
Haka ne.
Amma kafin ka ba mu ansan nan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ok, to masha Allah.
Masu kallo, bari mu dan huta kaɗai, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna tare da Malam Tijjani Abba, masani a wannan fanni na abubuwan da suka shafi kuɗi ke magana, kuma maudu'in mu na yau shine psychology of money, wato ɗabi'un kuɗi. Malam, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, na maka tambaya na ce akwai mutanen da zaka ga hannunsu a haka yake, wanda daga kuɗi ya shigo ya fita, ya shigo ya fita.
Na'am. Gaskiya ne.
Su irin wayannan mutanen menene matsalar su?
To, akwai matsala babba, saboda duk lokacin da mutum zai zama ya samu kuɗi, bai san yadda zai taltala su ba, kuma bai san yadda zai spending ɗinsu ya kashe su ba. Da kuɗi ya zo, shi ma ɗabi'a ce ta ɗan adam kamar yadda na gaya maka a baya.
Kawai.
So akwai babban matsala, saboda mutum yakan iya tashi ya wayi gari ya zo abin da zai biya bukatunsa na basic needs wanda suke na dole ya rasa.
Ya rasa.
Saboda duk lokacin da zaka zo kuɗi sun zo ka kashe su. Kuma kar ka manta cewa samun kuɗin ya fi wahala.
Ya fi wahala akan kashewa.
Kashe su za ka iya kashe kuɗin da ka tara shekara ɗaya a rana ɗaya in ka ga dama.
A minti ɗaya ma.
A minti ɗaya ma ko sakan ɗaya ma, don is possible, zai iya yiwuwa.
Ƙwarai, ƙwarai.
So wannan babban matsala ce, kuma mutane masu irin wannan abin yana da kyau su canja tunaninsu. Saboda ba daidai ba ne abin da ka sha wahala shekara da shekaru, wani da ƙyar, wani ruwa da ke ka ce kawai ka zo kana zumuɗi ka kashe su cikin ƙanƙanin lokaci. Akwai matsala gaskiya babba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Mm.
Amma akwai batu magana da ake cewa na cewa givers never lack. Irin su wayannan mutanen masu sakewa da yawan kyauta da sauransu.
Mm. Haka ne. Mm.
Wasu suna da nasaba da cewa in muka ba da an ci duk mai badawa baya rasawa da sauransu.
Mm. Haka ne.
Ya wannan nasaban take da ɗabi'un kuɗi misali?
To ai idan muka dubi wannan kuma statement da kai ko furucin magana da kai, kusan muhalli ne na zamansa na daban.
Na ƙwarai.
Misali yanzu a cikin arzikin da Allah ya baka ko ka samu kuɗi, idan ka ɗan ɗibi wani abu da bai zai haifar ma da matsala dukiyarka ba ka bayar, ai wannan yana da kyau, abu ne mai kyau.
Ka ba da. Ƙwarai.
Yana taimakawa.
Kadda ya zama daga sun shigo sun fita duka, sun shigo sun fita duka.
Yawwa, a kashe kyale-kyale, a ce wane ne duk wani abin yayi da ya zo sai an siya, sai an wane da makamancinsu.
Hadda ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
So wannan akwai matsala gaskiya.
Ƙwarai da gaske. Idan muka ƙara muka duba wannan kuɗi misali shi a zaman kanshi, a tsakanin maza da mata, suwa suka fi iya tattala kuɗi?
Na'am.
Mai alƙalma suka nuna wanda suka fi iya tattala kuɗi da adana kuɗi tsakanin maza da mata misali?
To, kusan dai a research, kusan a duniya yau dai za mu ce kusan an kai wani jalli da a kodayaushe yana ƙoƙari a yi equalizing, a yi bridging, a rage gap da ke tsakanin bambanci, a ce wannan namiji ne ko wannan mace ne, abin da ya sha ɓangaren ilimi ko ɓangaren duk wani abu, ma'ana kowa duk abin da namiji zai iya yi mace za ta iya yi.
Gap. Tsakanin
Kusan yau mun samu kanmu a wannan yanayi na abin nan. Amma duk da haka akwai research kusan da aka ɗan yi da ɗan daddama. Misali, akwai research da aka yi akan abin da ya shafi kashe kuɗi, misali na ɓangaren tsakanin mata da maza. A abin da ya shafi a wannan research ɗin, abin da ya finding out shine cewa abin da ya shafi kashe kuɗi ɓangaren abinci, misali kamar zuwa restaurant ko wani abu da ya kama da haka da za a ci a ciki, maza su ne akan gaba wajen kashe kuɗi ƙwarai da gaske, in dai abin da ya shafi za a je a ci abinci ne.
Maza kuma?
Amma kuma a je wannan the same research ɗin da aka yi, ɓangaren abin da ya shafi tufa da kyale-kyale da kayan ƙawa da za a saka a jiki, su kuma mata su ne a gaba. Ka gane? So idan ka ɗauki kuma ɓangaren kamar abin da ya shafi harkar kyale-kyale na motoci da makamancinsu, su kuma wannan maza ne a gaba.
Wannan ma maza ne a gaba ƙwarai da gaske.
So idan muka duba za gaba zai a ce kai tsaye gaba ɗaya ba, sai dai kowane akwai ɓangaren da ya ɗauka wajen ƙwarewa da kashe kuɗinsa da makamantansu.
Gabaki ɗaya ne kowa da yanayin ɓangaren shi. Eh, ƙwarai da gaske. Amma malam, wancan ɓangare da kace na gurin zuwa restaurant cin ƙyale-ƙyale, anya maza ne a gaba ko mata ba ne a gaba ta ɓangaren?
Na'am. Kwarai da gaske. So ai mostly idan ka duba ko da in reality ai tana faruwa haka.
Ƙwarai.
Yau ko zuwa aka yi restaurant da mace da namiji, za ka ga duk rashin ƙarfin tattalin arzikin namijin nan yakan ƙoƙari ya biya bill ɗin nan.
Eh, namijin shine zai ya biya, ƙwarai da gaske.
Akwai matan da za ka ga ma wani lokaci sun je su zauna su ci abinci, ba za su biya kuɗin ba, sai an ɗan yi jira mai biyu wani ya zo an ɗan gina alaƙa kuma sai a biya kuɗi.
Suna jira. Eh, wani ya zo sannan.
So wannan dai research ɗin gaskiya haka abin da ya tabbatar kenan, kuma muka duba reality it happens haka.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske. Wannan maudu'i na psychology of money, akwai wani ilimi da mutum yake buƙata domin sanin yadda zai tafiyar da kuɗi ko kuwa babu?
Yeah. Akwai shi. Ai duk abin rayuwa ma da zaka shige shi akwai ilimi da kake buƙata. Na farko dai mutum ya sani cewa su kuɗi da kake ganin su abubuwa ne da suke son naci wajen neman su. Sannan banda naci, kuɗi yana son abin da ake cewa taking risks a wajen neman su ba wajen kashe su ba. A wajen neman su ana so ka ringa taking risks, bi ma'ana kada ka yi tsoro wajen neman kuɗi.
Okay.
Duk abin da ka tsaya ka yi tunani, ka yi nazari iyakacin iliminka, ka yi shawara, ka samu mai ake cewa shawara daga wajen expert misali, za ka iya zuwa ka je ka yi. Sannan ka samu damar da za ka ringa identifying opportunity, ka investing a gurare. So kuɗi suna son irin wannan taking risks da naci. Sannan
Risk na juya su misali kenan ko kuwa?
shi kansa wajen shiga harkar sana'o'in, yanzu akwai nau'in sana'ar da an zo an kawo mutum, wani zai shiga sai ya ji tsoro, sai ce zan iya rasa kuɗi na misali.
Zai iya ƙwarai.
So idan ka je ka yi research ɗinka, ka yi samo information ɗinka yadda za ka iya gwargwadon iyawanka da shawarwari da abin da ke faruwa, ba tare da ka saka kuma son zuciya ko irin abin da ake cewa haɗama. Ka san sometimes haɗama takan janyo mutum ya rasa kuɗi. Wani zai ji an masa romon baka ga wani hanyar samun kuɗi da za ka zo cikin minti 30 ko awa ɗaya in ka sa exactly.
Eh, je irin su Ponzi schemes ɗin nan.
So ka ga wannan haɗama in mutum ya zai iya sa ya rasa kuɗaɗensa.
A ɗawa, eh. Ko kuma zai iya yi da farko ya ga ya samu sai ya ji daɗi sai ya ce bari ya ƙara shiga gaba ɗaya.
Yawwa, yawwa, to wannan akwai matsala irin waɗannan abubuwa.
Ƙwarai.
So amma in dai za ka yi taking risks ta hanyar da ya kamata da ake bin neman kuɗi, in dai za ka nemi su da naci da jajircewa da haƙuri, duka kuɗi suna son waɗannan abubuwa.
Ka neman su. Ƙwarai da gaske.
Sannan wajen kashe su kuma, su kuma ana so ka ringa jin tsoron kashe su, ba a so ka ringa yawan kashe su.
In kashewa. Ka dinga zama mai rowa kenan.
Yawwa, to ba dai ruwa za a ce ba, ka dai ringa yin abin ka daidai ruwa daidai tsaki da makamancinsu.
Eh, ka dinga zama dai kana kafa kafa daidai tsaki. Ƙwarai da gaske, mun gode da kasancewa da mu Malam Tijjani Abba, mun gode da kasancewa da ku.
So wannan shine abin da ake nufi. Masha Allah.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ci gaba.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga shirin Kuɗi Ke Magana.
Gyara gobanka a yau.
Gyara gobanka a yau. Wannan wai karin magana ne ko menene?
Psychology, eh, gyaran gobe dama ai.
Kuɗi ke magana, gyara gobenka a yau.
Of course, in baka son ka sha wahala in the future, daga yanzu zaka fara wannan planning din. Idan kana son ka san dama shi kuɗi duk da yake wannan kamar riches Allah ne ke ba da wannan, amma akwai da zaka yi positioning din kanka, zaka yi planning din kanka, ko baka fada wannan last last drop din ba, a ba za ka ganka hanya kana ta wannan gobe gobe wannan ba.
Gaskiya kuma haka ne, kuma kamar challenge ne ma matasa gaskiya, dole su ringa determining rayuwarsu, yadda su iya spending da ma za su nemi kuɗin da wasu abubuwa. Wai psychology of money.
Psychology of money, gaskiya na ji daɗi. Ka san akwai wasu mutane da sun ga kuɗi, gaba ɗaya da biyar canja take.
Gaskiya.
Wani ba sa ma wani irin, ka gane, wani pride ne ke ƙara shiga musu. Suna ganin kamar za su iya siye Najeriya ma gaba ɗaya.
Allah ya kyauta. Kuma za a samu kuɗin da kyau, a samu a san hanyar da za a kashe wannan kuɗin.
Eh, to Allah ya sa da mu dace. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za mu kasance tare da Zainab Baba Aliyu domin jin ra'ayoyinku.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Duba ga mahimmancin lafiya da kuma irin kalubalen da ake fuskanta a ta wannan fannin, ya sa ƙwararrun likitoci a fannin haihuwa suka haɗa ƙwarya-ƙwarya taro domin duba matsalolin da mata suke fuskanta na mace-macensu, musamman yayin da suke da juna biyu, sai kuma matsalar yoyon fitsari da kuma maganin sankarar mama, ko in ce rigakafin sankarar mama wanda aka shigo da shi kwanan nan. Don ganin ƙarin bayani game da wannan rahoton, sai ku biyo mu.
It is my pleasure to stand before you today to welcome you to Kano. This kind of meeting held in Kano the last time 14 years ago. So we are very pleased to have you back here and to have you back here in my capacity as the president of this great society of ours. I'd like to welcome you to the great ancient city of Kano. You have heard it is, whatever you come with will surpass that. And we are trying to surpass in really making this conference a great success. Let me say this is conference is particular importance to me because after my 3 years of leadership as the president of this society, I will be handing over tomorrow to a new regime that will come in to lead your society.
We are proud to be here in our numbers because SOGON is the voice for women in Nigeria. We are Nigerian women. We are female medical, dental, medical doctors, and we are happy to partner with SOGON. Please keep looking after our women. Please keep looking after us. We pledge our loyalty to SOGON.
To wannan dai taro ne na ƙwararru, watan ƙwararrun likitoci na mata na Najeriya, wanda a kowane shekara muna haɗuwa ga baki ɗaya mu tattauna akan abubuwa da suka shafi lafiyar mata da mata da suke da ciki da haihuwa da goyo. A kowane shekara sai mu zaɓi watan topic guda, sai mu tattauna a kai, sannan mu ga ta yaya za mu haɗa kai ya zama na mun taimaka wa mata da al'umma gabaki ɗaya. Kuma the same time mutane za su fito su faffaɗi duk research da suka yi da abubuwan da suka samo da yadda za a yi a ci gaba da lafiyar mata a Najeriya da kuma ƙasa gabaki ɗaya.
To rigakafi, ina ta faɗa ku dina na samu dama, abu ne wanda dama ana yin sa shekara da shekaru, ba sabon abu bane. Sai dai a ce watakila sabuwar hanya ce ta yin rigakafin, amma rigakafi abu ne da shi akwai shi a cikin addini wanda kowa ya riga ya sani. Kuma rigakafin nan su ne aka yi amfani da su aka tabbatar cewa an kashe wasu cututtuka, an raba su da an raba ɗan adam da wannan cututtuka din. Kamar duk wanda ya tashi yanzu shekara 40 baya ya sa akwai abin da aka yi zanzana wanda yanzu babu ita. Yaro ɗan shekara 40 abin da ya kasa bai san zanzana ba, amma mu mun santa, kuma zanzana yanzu babu ita, kuma dalilin rigakafi ne.
To manufar wannan taro shine dai ƙoƙari ake a ga cewa an daƙile mace-macen iyayen mata, domin shine abin da ya fi damun mu a yanzu. Domin abin da muke gani, kamar abin da lissafi yake nunawa, Ana samun mace-macen mata kusan a Najeriya, a kusan cima Najeriya ita ce ta ƙasa ta biyu ko ta uku da ta fi samun mace-macen iyaye mata, wanda bai kamata a ce da mace ta ɗau juna biyu tana mutuwa ba. Kusan ƙasashen waje ba su da wannan matsalar yanzu. So muna son mu daƙile wannan, sannan kuma muna son mu kawo sauƙi akan abubuwan da suka shafi cututtukan kansa ɗin nan da ake fama da shi, wanda shine ma gwamnati ta fito da allurai da ake na rigakafi yanzu domin ganin cewa an cimma abin. Sannan akwai matsalar yayyan fitsari da kuma matsaloli na yanda mata suke karɓar abubuwan tazarar haihuwa, domin ba za a taɓa cimma sauƙi a abubuwan mace-macen mata ba sai an samu tazara. Idan kuma babu tazara, to mace za ta yi ta ɗaukan ciki tana samun matsaloli wanda zai kai ga a rasa ta. Kuma duk sanda muka san cewa an rasa uwa, mun san cewa ba ƙaramin abu ba ne, domin rashin ta zai iya kawo tashin hankali sosai a gurare daban-daban.
Taron nan an kawo shi Kano bayan shekara 14. Muna murna kuma da SOGAN suka kawo shi. Kuma yana da muhimmanci saboda ana maganar mutuwar mata masu juna biyu wajen haihuwa. Wannan yana da muhimmanci a ƙasar nan, domin a Najeriya muna da yawan mata da suke mutuwa wajen haihuwa, mun fi kusan duk ƙasashen duniya. Saboda haka yana da muhimmanci wannan taro da zai tattauna akan yadda za a rage wannan matsala ta mutuwar mata lokacin haihuwa. Na ji daɗi da na ji Dr. Professor Galadanci ta yi magana akan rage tsadar wani magani da ake kira magnesium sulfate, wanda shi ne ake ba da shi ga mata in suka fara samun rikici wajen haihuwa. To, yadda ta ce ana bincike wanda ya nuna cewa maimakon a ba da shi sau takwas, za a iya ba da shi sau biyu. Kun ga an rage yawan kuɗin da za a kashe kashi 75 daga 100. To, muna murna da wannan. Kuma muna gode SOGAN da suke yi a Kano, kuma muna gode musu saboda ɗaukan muhimmancin wannan abu da suka yi, za su tattauna a kan wannan matsala ta mace-macen mata da ake yi lokacin haihuwa.
To, wannan shekarar dai kamar mun ɗauki mace-macen na mata da lokacin ciki da haihuwa da lokacin goyo, muka ce ba abu ne na mutum ɗaya ba wanda zai iya samun cin nasara. Watan duk sai mun haɗa kai gabaki ɗaya. A gwamnati sai mun haɗa kai tare da gwamnati. Mun san gwamnati tana da abu da yawa da za ta yi, kamar dole ta ƙara watan financing health. Sai mun magana cewa dole ya zamana da akwai ma'aikatan lafiya a asibitotuwanmu da yawa. In ka je asibiti wani sa'ili ba isasshen ma'aikatan lafiya. Sannan kuma ayyukan aiki a asibiti su ma mu tabbatar muna da su isasshe. Sannan su ma mata ya zamana an faɗakar da su cewa su dinga zuwa awo, su dinga in za su haihu su je asibiti su haihu, kada su haihu a gida a zamana an samu matsala. Su ma mazajen nasu ya zamana an ce musu ku dinga barin mata su je asibiti, kuma in suna da mishkila ku kai su asibiti. Sannan ma'aikatan lafiya kuma a tabbatar cewa kai a ma'aikacin lafiya daman ka ɗauka cewa taimakawa mutane za ka so, ka tabbatar kana aiki yanda ya kamata. So kowa sai ya zo ya sa hannu tare sannan za mu iya cin nasara.
Ita ma wannan ita ce kusan ce sabuwar rigakafi da aka kawo ta, wadda insha Allah an kawo ta ne domin mata shekara 4 zuwa shekara 14, wanda jihar Kano alhamdulillah mun yi namu, an kawo ta, an sanar da al'umma, kuma al'umma ta fito ta karɓi wannan rigakafi, wanda na sanar cewa mun samu kashi 97.5 na abin da muka nema mu yi wa al'ummar jihar Kano, kuma an yi wannan abu alhamdulillah.
Saboda haka sai an yi ƙoƙari abin da ya kamata a ƙara na hanyar lafiya an ba da abin da ya kamata, sannan kuma a samar da wadatattun ma'aikata, sannan kuma gurin ma da za a dinga ajiye ma'aikatan masu matsala a dinga samun wadatattu da kuma ƙwararrun ma'aikata, wanda an zo da matsala a take a lokacin za a maganta ta kafin abu ya zama an samu matsala. Su kuma mazaje su yi tanadin haihuwa, saboda zai yiwu namiji ya matarsa ta samu ciki ta kai har lokacin haihuwa a ce bai ajiye komai ba a dalilin ɗauka juna biyunta ko a dalilin haihuwa, sai lokacin da matsala ta samu. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo matsala a tare da wannan abu.
System ɗinmu ya nuna muna da mutane a can ƙasan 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 ƙasa, saboda ko in kun ɗauka wato political wards, unguwannin siyasa guda 484 ne kurum, amma unguwannin masarauta 7,000 da wani abu ne. Saboda haka mun fi kowa isa ga mutane. Saboda haka in mun faɗakar da su, in wani abu suke so su ake so a yi, muna da hanyoyin da za a sanar da su, kuma muna da hanyoyin da za su sanar da mu abin da yake faruwa a ƙauyuka ta hanyar da muke kira maganar katta kwana. In abu ya faru ba a so lallai sarki ya sani kafin awa 24.
Al'amarin dai al'amari ne.
Allah ya sa dai mu dace, wallahi baka gani na ji ba.
Naomi, abin da ya shafi issue na maternal mortality abu ne wanda ni ina da experience, ba mace ba ne ba, amma ina da experience sosai akan makamancin irin wannan issues din.
Mace macen mata.
Kusan shine abin da ya bani ƙwarin gwiwa ma na fara abubuwan da suka shafi sha'anin kare haƙƙin mata, ƙananan yara da makamantansu. Na baki labarin? That was 2012. Mahaifiyata ba ta da lafiya, za ta haihu, aka kai ta asibiti. Tun da ta tafi asibiti ba ta dawo wajen haihuwa, ta rasu.
Allah.
So tun daga wannan lokacin kawai sai na ga ya kamata na gama makaranta, me zan iya yi ma tandar ma community na don community su iya fahimtar akwai challenge a makamancin abin da ya shafi issue mace-macen mata wajen haihuwa.
Domin ka samu, exactly. Akwai, akwai, akwai. Gaskiya.
Sau da dama wasu issues ɗin za ki ga maza ne suke causing ɗinsu, I'm sorry to say. Mutanenmu musamman na baya haka bayan gari ba su fiye barin matansu su je awo ba.
Awo ba.
Har yanzu ana fuskantar wannan issues ɗin.
Sosai.
Baya ga zuwa awo, su bar matansu su exercise, even exercise ki fito waje ki dan mamotsa idan gida dan ƙarami ne, yana ɗaya daga cikin abin da likitoci suke ba da shawara, da kuma abin da ya shafi canza cima wanda zai taimake ki kuma ya taimaki bebinki.
Yana taimakawa gaskiya, eh. Shi ma nutrient abincin da ya kamata.
A asibiti mun sha ziyarta asibiti duka a part of abin da ya faru da mahaifiyata. Mata suke zuwa asibiti da kansu, maza ba sa raka su. Mace sai ta haihu a asibiti yau, ta haihu gobe, jibi, amma wallahi mijinta bai je ya ga me ma ta haifa ba, ballantana ya san lafiyarta.
Wato gaskiya Mustapha, wannan maganar da ka yi haka abin yake. A Allah ya jikan mahaifiyarka gaskiya na ji somehow.
Amin.
Kuma gaskiya idan kamar wannan taron da likitocin nan suka yi, wanda gaskiya na san akwai cases daban-daban suka zo da shi, kamar VVF, yoyon fitsari haka, amma sun ce wannan mortality rate ɗin kamar shine kamar akan gaba. Maganganun da ka yi gaskiya kusan haka din ne.
Abin
Zaka ga cima da ake ba mata masu juna biyu a wancan dai akwai fa difference da wanda suke ci on a normal ground. Kuma gaskiya zuwa wannan awo din, antenatal care din, a ta nan fa za a san ko da matsala ma akwai, idan akwai matsala a nan gaba, a ta nan fa za a fara kama kaman bakin zaren kada ya zo ya yi expanding.
sosai. Ai ba ma har postnatal din ma yana da muhimmanci sosai sosai.
Exactly, komai yana da muhimmanci. Kuma gaskiya idan mai gidan bai ba da wannan gudunmawa ba, to kaga gaskiya akwai matsala. Wannan exercise din ma ko da dan motsa ne, ko da dare tare ma ku dan fita haka unguwa haka ta je ta dawo, this is very important gaskiya.
Gaskiya dai yana da kyau magidanta da ma wanda suke ƙoƙarin shiga da wanda suke ciki a ringa ƙoƙarin bawa waɗannan mata gudunmawa sosai yayin da suka samu juna biyu, ta yadda za su iya delivering baby da kyau.
Gaskiya. A dinga ƙoƙari sosai sosai.
Su kansu matan su ringa sanin wasu hanyoyi da su iya kula da lafiyansu da makamantansu.
Da ya kamata.
Kusan abin da yana taɓa rai sosai.
Gaskiya kai na taɓa.
Kuma maternal mortality kullum ƙara.
Ƙara wannan yake. To Allah dai ya kawo mana sauƙin wannan abun.
Allah ya kyauta. Amin Naomi.
Masu kallo, da fatan dukan shirye-shiryen da muka kawo muku a daidai wannan lokacin kun ji daɗin dukan shirye-shirye, kuma da fatan dukan shawarar da aka bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Duka duka da wannan shirin na rahotanni za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Da fatan dukan shirye-shiryen da muka kawo muku duk kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kuma kada ku manta za ku iya kallon dukan shirye-shiryen mu akan kafar sada zumunta na YouTube, kuma za ku iya sauke duka kamar shirye-shiryen da muka yi a kafafen sada zumunta domin ku kalle su rangadadas. A daidai wannan lokacin Mustapha Said ba zai mun so ba da sai mu ci gaba da wannan abin namu, amma dole sai mun ba wasu mutanen dama su ma su shigo a dama da su. Mustapha, kai musu bye bye.
Masu kallo.
Au revoir da Faransanci.
Au revoir.
Au revoir.
Ta yi kenan. Allah ka yi mu ta Allah tashi mu lafiya.
Mustapha, you want to make me to cry, but I hold myself. Like,
Ai wallahi abin ko sai ka je asibiti inda mata suke haihuwa za ka sha mamaki. Allah.
because Auntie Aisha said we should not be too emotional on air. I say you say we should not be too emotional on air. Standing by.
Standing by.
No? Oily ko? Too far. Okay. Sorry, sir. I want to dab my face. Thanks.
Ni ma? Ka san jiya baka nan sai da na ɗan yi missing ɗinka kaɗan. Wani mugun gumi ne ya ku.
Jiya ko?
Thank you.
Thank you.
Shi na yi missing ɗin shi, kai kuma ka yi ƙoƙari.
Kai. Standing by.